Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 10. Yanzu wannan ‘yata ce? Ya tambaya muryarsa na rawa, idanunsa akan mahaifiyarsa. ‘Yarka ce mana auta, kalle ta da kyau ka gani. Da wa take tsananin kama a gidan nan? Ta amsa tana mishi dariya. Idanunsa ya sake mayarwa kan yarinya, ya yi shiru. Can bayan daƙiƙu, sai suka ji shashsheka kukansa. Ikon Allah, ɗan naka dai ya zama ragon maza aboki. Minti ɗaya biyu sai kuka? Anya ya cancanci zama uba? Har da matar da za ta shafe watanni tana jiran dawowarsa? A firgice ya ɗago kai yana kallon mahaifinsa. Bai manta da ita ba, sai dai ganin tafiyar lokaci ba tare da sanin yaushe za a ba shi damar dawowa gare ta ba, ya sa shi neman can wani lungu a cikin saƙon zuciyarsa ya adana ta da matsananciyar soyayyarta. Ziyada? Ya furta suna a hankali sosai da wani irin salo mai bayyana shauƙi a fili. Da sauri ya tafi da niyyar zubewa a ƙasa a gabanta, ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Zauna akan kujera, kar ka zauna a ƙasa. Ta faɗa a dake, kamar bata fahimci abin da yake niyyar yi ba. Jiki a sanye ya nemi guri ya zauna, zuciyarsa cunkushe da tunani da sake-sake. Iyayensa sun tabbatar masa ummarmu ta yafe masa, amma daga irin kallon da take masa na yanzu, babu abin da ya canza daga na baya. Kallo mai bayyana tsana ƙarara, mai ɗauke da saƙon jin haushi da tarayya da shi ala dolen dole, domin a rasa yadda za a yi da shi. Kamis, barka da dawowa, ya makaranta, ina fatan an kammala lafiya. Ta katse mishi tunani da waɗannan tambayoyin. Dan muskuta ya gyara zama, ya ƙara sunkuya da kanshi ƙasa. Da kyar ya buɗe baki ya amsa da lafiya ƙalau alhamdulillah ummanmu. Da fatan mun same ku lafiya. Lafiya ƙalau. Shammata ta ya zube a ƙasan kamar da yadda ya niyya tun farko. Ummanmu, na san laifukana masu yawa ne a gare ki. Duk da na sami kyakkyawan labarin kin furta yafiya akan laifukan da na yi miki, amma zuciyata ta kasa nutsuwa. Zan so in ji da kunne na cewar kin yafe min. Dan girman Allah ba dan halina ba ki yafe min. Me yasa kake tantama akan yafiya da nace na yi maka a baya? Ta jefe shi da tambayar bayan ta tsatsare shi da idanu. Laifukana masu yawa ne. Furta kalmar yafiya a lokaci ɗaya abu ne da ban taɓa tsammanin samunsa a nan kusa ba. Don darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam na yafe maka, na yafe ma Kamis. Da gaske nake na yafe ma. Dan Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam na yafe ma. Amma kuma ina so ka sani, tarayya da kai tun a farkon fari abu ne da ko kaɗan bai kwanta min a zuciya ba. Wataƙila dai zuwa nan gaba, idan ka baibaye ni da kyawawan halayenka da san ban hange su ba. Ka riƙe Ziyada irin nagartaccen riƙon da san ban hanga za ta samu a tattare da kai ba. Tabbas idan abubuwa biyun nan suka faru, zan ƙaunace ka Kamis. Zan yi alfaharin kasancewa ka siriki a gare ni. Amma a yanzu, ina mai baka haƙurin jure kowane irin kallo daga gare ni. Na gode ummanmu, na gode ƙwarai. Jin kalmar yafiya daga bakinki ba ƙaramin faranta min rai tai ba. Kuma insha Allahu zan ba mara ɗakunya. Cikin ƙanƙanin lokaci da yadda Allah zan share duk wata tantama daga zuciyarki. A daure a saka mana albarka. Allah ya muku albarka. Ta faɗa tun ma kafin ya ƙarasa faɗin abin da ya niyya. Duk da jin kalaman da suka fito a bakinsa sun ɗan samar mata nutsuwa, amma lokacin bata saki fuska ba. Ba dai yabo ba fallasa. Umarni ta sake mishi kan ya koma kan kujera ya zauna, amma sai ya gyara zama a ƙasan ya bata haƙuri. Ya tabbatar mata nan ɗin ya fi masa. Taɓe baki ta kawar da kallonta daga gare shi. Ta ɗaga waya ta kira lambar ƙanwata, ta ba da umarnin a shigo da Ziyada. Mintuna 3 tsakani aka shigo da Ziyada cikin falon. Wani irin tattausan ƙamshi da take bazawa, doye da Kamis ya so riƙe kanshi kasawa yi. Sai da ya ɗago idanu a bayyane ya bi ta da kallo. Tsarki ya tabbata a gare ka ya mahalicin wannan kyakkyawar yarinya, ya faɗa a zuciyarsa. Lamshe idanu ya buɗe hanci sosai ya shaƙi da daɗin ƙamshin da jikinta ke fitarwa a daidai lokacin da aka zauna da ita kusa da shi. Duk da abubuwan da suka faru a baya, ba tare da kunya ko tunanin mai mutane za su ce ba. Gagarumin taron biki ummarmu ta haɗa bayan an sanya ranar tarewar Ziyada a gidan Kamis. Iyayensa sun ba mara ɗakunya. Duk wasu abubuwa da ake yi na al'ada ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen gabatarwa. Kayan lefe ne masu tsananin kyau da tsada suka haɗa mata na gani na faɗa. Bayan fargaba da tsoron da ya cika zuciyar Kamis ya hana shi yin ido biyu da umman mutum bayan dawowarsa. Yau ita da kanta ta ce Ummi ta tura mata shi. Ba don komai ba, sai don ta danƙa mishi amanar Ziyada.
Ko da Anti Lami ta zauna da Ziyada kusa da Kamis, ficewa ta daga falon. Dosu biyun kansu na ƙasa. Babu abin da ke tashi a falon sai shekar kukan Ziyada da yake fita a hankali. Ziyada, kukan me kike yi? Umma mu ta tambaye ta da ɗan ƙasaitaccen murmushi a fuskarta. Kallon ‘yarta ta take, a zuciyarta take yaba yadda ta yi kyau sosai a cikin leshin da aka yi mata ɗinkin doguwar riga. Rigar ta zauna a jikinta cif-cif, kamar ba ɗinkin telolinmu na gida ba. Ɗan yalolan mayafi kalar leshin aka rufa mata a kanta. Sassauƙar kwalliya aka yi wa farar fuskarta da aka shafe sati 2 ana goge ta da kayayyakin gyaran jiki. Sai kwalliya ta ƙara fitar da ƙuruciyarta a fili. Babu mai kallonta ya ce ta taɓa ɗaukar ciki balle haihuwa, balle kuma ra'ayi tunanin shayarwa take yi a wannan lokacin. Ummanmu, ina sake neman afuwarki, don Allah ki yafe min. Ziyada ta yi magana cikin shashshekar kuka gwanin ban tausayi. A dabarance Kamis da yake jin kukan nata na sauka a zuciyarsa kamar ana zuba mishi tafasasshen ruwa, ya miƙa hannunsa ya lalubo nata guda ɗaya ya riƙe. Ya fara matsawa a hankali alamar rarrashi. Duk abin da yake kan idanun ummanmu. Girgiza kai tai ta ɗan cije gefen baki ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Na yafe miki tuntuni Ziyada. Na faɗa a bayan idonki. A gaban idanunki ma na maimaita ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Daga yau na soke neman yafiya akan wannan al'amarin da ya daɗe da shuɗewa. Ina fatan kun fahimce ni. A tare suka ɗaga kai alamar sun fahimta. Madalla. Kamis ga Ziyada nan. Ziyada ga Kamis. A yanzu kun wuce ƙaramin mataki irin na saurayi da budurwa. Kun taka babban matsayi ne na ma'aurata. Ni kan ba da wata doguwar nasiha da zan yi muku a wannan lokacin. Abu ɗaya zan tunasar da ku shine, ku kuka ga junanku kuka ce kuna so, kuka bi duk wani mataki da hanyoyin da kuke so har Allah ya tabbatar da aure a tsakaninku. Da haka ku yi haƙuri da junanku. Da daɗi ba daɗi ku gudu tare ku tsira tare. Rayuwar auren gaba ɗaya haƙuri ce, yi ma juna uzuri da kuma kawar da kai kan ƙananan abubuwan da ba su taka kara sun karya ba. Ziyada, ki riƙe mijinki da hannu bibbiyu. Daga ranar da aka ɗaura muku aure, ya fi kowa matsayi a gurinki. Idan na ce kowa, ina nufin har ni ɗin nan. Don haka, in dai ba kalmar saki ce ta ratsa a tsakaninku ba, don Allah kar ki kuskura ki nufo ni da wata matsala dangane da rayuwar gidan aurenki. Da sauri idanu a waje fuska kace-kace da hawaye, Ziyada ta ɗago idanu ta kalli ummanmu. Ƙwarai kuwa, ummanmu ta tabbatar mata. Duk magana da kika ji na faɗa miki iyaka zalla gaskiyar magana kenan Ziyada. Ga Hajiya Hauwa nan, ki riƙe ta a matsayin uwa ba uwar miji ba. Ina da kyakkyawan zaton za su share miki hawaye fiye da yadda ni zan share miki. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka, ya kawar da duk wani ƙalubale da tashin tashina da za ku fuskanta a zamantakewarku. Amin ya Allah, Kami sai amsa a fili, ita kuma Ziyada ta amsa a zuciya. Hankalinta a tashe da jin irin kalaman da suka fito daga bakin ummanmu. Alƙur'ani mai girma izu 60 ummanmu ta ɗauka a gefenta, ta miƙe a natsa ta ƙarasa inda suke zaune da ranƙa Ziyada a hannunta. Ki riƙe da hannu bibbiyu, a duk sa'ad da wani abu ya taso ki a gaba, ki nemi waraka daga cikinsa. Allah ya bada zaman lafiya. A nan ma dai Kamis ɗin ne ya amsa, ita kuwa Ziyada sai ƙara ƙarfin kukanta ta yi. Ummanmu ta juya za ta koma mazauninta, da sauri ta riƙe ƙafafun uwarta tana rusa kuka. A bazata wasu hawaye suka ciciko mata idanu, da sauri ta maida su. Ta haɗiye wani kakkauran miyau da ya mata karan tsaye a maƙoshi saboda damuwa da damuwar autarta. Juyawa ta yi a hankali ta sa hannu ta ɗaga Ziyadar tsaye, sannan ta rungume ta. Bayan da take bubbuga a hankali alamar rarrashi, a hankali ƙarfin kukan nata ke raguwa har ta koma sauke ajiyar zuciya. Shigowar Anti Lami karo na biyu da tunasar da su lokaci ya tafi ya sa aka ɓamɓare Ziyada daga jikin ummanmu, ba don su biyun ransu ya so ba. A wannan daren za a kai amarya gidan mijinta, kuma ba a cikin unguwar ba ne. Can sabon kawo Alhaji Abubakar ya siya Kamis ɗin wani ɗan madaidaicin gida mai ban sha'awa. Duye da Ummi ta surutun me yasa ba za a nemi gida a nan kusa da su ko zagayen cikin unguwar Rima a siya mishi ba. Kunnen uwar shegu ya da ita. Sai da cinikin gidan ya kammala, sannan ya zauna da ita ya karanta mata dalilansa na nesanta Kamis da unguwar. Rayuwar Nawa da nake duba, duk da samuwarta ta zo ne a bisa kaddara, ba kowa ne zai duba hakan ba. Ke kin san halin mutanenmu, abin alkhairi ne ake iya manta da shi har abada. Na sharru ko duk tsawon zamani, lokaci bayan lokaci sai an dinga taso da shuɗaɗɗen al'amarin. Ki dubi yanayin yarinyar mana, nan gaba kaɗan za a yaye ta, a zo batun saka ta a makarantar boko da islamiyya.
A yanzu muna cikin wani zamani ne da duk munin al'amari iyaye ba sa kunya magana a gaban 'ya'yansu. Cuɗanyar Nawara da yaran da suka san asalinta zai sa a dinga goranta mata. A gani na duk da zancen duniya baya ɓuya. Nesanta ta da unguwar nan zai sauƙaƙa matsi da gorin da za ta iya fuskanta a gurin yara 'yan uwanta da manyan da ba sa iya gani su shiru. Ki bari ya gina rayuwar shi a can inda bai san kowa ba, shi ma ba a san shi ba. Mu taya su addu'a Allah ya kaɗe fitina ya ba su zaman lafiya. Amin. Ta amsa jikinta a sanyaye. Ta gamsu da bayanin shi 100%. Lokaci ɗaya burinta na riƙe Nawara a gurinta daga yaye nan take ya ruwa. Kamar ƙaramar yarinya sai ta fara matsar ƙwalla. Zuciyarta cike da damuwar mummunar ƙaddarar da kaso 80% na faruwarta ya afka ne kan tsarkakakken ruhin da bata san hawa ba bata san sauka ba. Shekara kwana, haka zalika yau da gobe bata bar komai ba. Kwanci tashi ba wuya a gurin Ubangiji. Kamar jiya ne Ziyada da Kamis da ‘'yar jaririyarsu suka tare a sabon gidansu. Zama ne suka yi na farin ciki da ƙaunar juna, soyayya da yadda haɗi da tausayawa sun samu gurin zama sosai a zamantakewarsu. Samsam karatu baya tsarin Kamis, duk yadda Abba ya so ya ci gaba da karatu ya ƙi. Don haka da takardunsa na sakandare aka yi amfani wajen samun masa aiki a hukumar alhazai, da albashin da yake samu duk wata, da kuma ɗan ihsanin da iyaye da yayan shi Yusuf ke masa, suke tafiyar da rayuwarsu cikin wadata da rufin asiri. Nawara na da shekara 1 da wata 3 aka cire ta a bakin nono. A lokacin Ziyada na ɗauke da cikin wata 3. Su kansu iyayen ba su sani ba, sai zuwan Ummi gidan ta faɗa a gaban Kamis. Wannan dalili yasa Ummi bata bar gidan ba sai da Nawara da kayanta. Sanadin ɗauke ta a bakin nono kenan. Duniya ba gidan zama ba, idan ajali ya kira ko da ciwo ko babu, dole a amsa kiran Ubangijin sammai da ƙasai. A wata ranar Litinin da magariba, Abba ya shigo cikin ɗaki da nufin cire babbar riga a jikinsa, ba tare da sanin dalili ba, sai salatinsa Ummi ta jiyo da ƙarfi. Ko da ta shiga a guje don ganin abin da yake faruwa, sai ganin shi ta kwance a ƙasa yana gwaranci. A lokacin har an karya mishi harshe. Hankali tashi ta ɗaga waya ta kira Yusuf. Ashe ba nisa yi ba, yana dab da shigowa cikin gidan. Dan kafin ya shigo ya ɗaga waya ya kira Dr. Nura ya sanar da shi halin da ake ciki. Yana shiga tare da Ummi ta tasa Abba a gaba tana ta rusa kuka gwanin ban tausayi. Hannayenta na riƙe a cikin nashi, idanun shi buɗe tar a kanta. Gwarancin magana yake san ba ta jin abin da yake cewa. Yana ganin Yusuf ya saki hannun Ummi ya danƙo nashi yana wani irin maganganu da shi ma san baya fahimta abin da yake cewa. Sana a haka likita ya shigo gidan, da kyar da jibin goshi suka samu nasarar ɗaga shi zuwa kan gado. Wani irin nauyi jikin Abba kamar ba shi ba, kamar jiran su mai da shi kan gado ake. Nan take jikin ya ƙara rikicewa. Gwarancin ya ci gaba da yi, wanda bayan sun saurara sosai sun ji dai ya faɗi sunan Kamis, sai kuma suka ji ya ci gaba da jan kalmar shahada har zuwa sa'ad da mala'ikan mutuwa ya zare ransa. Faɗin irin tashin hankalin da wannan ahali suka shiga ɓata baki ne. Sai dai fatan Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Tun daga wannan lokaci, Ummi bata sake lafiya ba. A haka aka kwashe kwanaki 40, yau fari gobe tsimma. Lamarin da ya ƙara jefa 'ya'yan cikin damuwa da tashin hankali. Saboda a kwantar mata da hankali, Kamis da Ziyada suka koma gidan da zama. Amma duk da haka sai dai addu'a. A wannan lokacin ne kuma wani abin gagarumin tashin hankali ya sake bullowa ta ɓangaren Kamis. Wata yarinya ce 'yar gidan masu kuɗi a unguwar Dosa ta makale shi take so. Sunan Rufaida. Babban abin damuwa da tashin hankalin kuma shine a wannan lokacin bai fi saura watanni 3 a ɗaura mata aure da saurayinta da suka shafe shekaru 5 suna soyayya ba. Sun haɗu da Kamis ne lokacin da suke zirga-zirga a hukumar alhazai. Al'adar mahaifin yarinya shine duk yadda zai aura sai ya biya mata kujera ta je ɗakin Allah ta yi ɗawafi. A wannan lokacin ne Allah ya haɗa ta da Kamis. Da farko shine ya makale mata saboda kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Ga yanga da magana cikin shagwaba irin yadda yake so a jikin mace. A tsarin zubi na halittar jiki, Kamis ba wani kyakkyawa na a zo a gani ba ne. Amma faɗan gaye ne na ƙarshe, ga iya ɗaukar wanka. Idan ya wata shiga ya shiga inda ba a san shi ba, sai a yi tsammanin ɗan gidan minista ne. Idan ku aka zo ɓangaren lafuza da iya tsara mace, wannan ba dama ne. Don sa'ad da yake yaro a firamare, abokansa har hayarsa suke yi, yana tsara musu ‘yan matansu, irin soyayya nan ta ƙuruciya. Tun da Kamis ya sami lambar Rufaida, ya tasa ta a gaba da kira. Wani irin kula da tarairaya yake mata a waya, wanda ko kaɗan saurayinta Ibrahim bai gwada mata irinsa ba. Ko da ta tafi Saudiya, Dutsa da kuɗin kira tsakanin ƙasar Najeriya da Saudiya ba tare da damuwar komai ba. Haka zai loda kuɗi ya shafe lokuta masu tsayi yana tsara ta da kwarzanta zubin halittar da Allah ya mata. Ita kanta ba za ta ce ga takamaiman lokacin da zuciyarta ta faɗa soyayyarsa ba. Kawai dai ta waye gari ne tana yi wa saurayinta Ibrahim wani irin gagarumin tsana, yadda ka san wata kalma ta soyayya ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Wannan shine yaron da kike masifa so? Alhaji Abdulrashid ya tambaye ta, yana sake ƙure hoton Kamis ɗin da kallo, hoton da ya mamaye gaba ɗaya fuskar wayar Rufaida. Shagwabe fuska ta kamar za ta fashe da kuka, ta ƙara turo baki gaba, kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta buɗe baki a shagwabe ta ce, "Daddy, dan Allah." Saurara mamana, ya katse ta cikin tsawa da muryarsa a fusace. Wani abu da shi kansa ba zai tuna lokacin ƙarshe da ya mata ba. Limshe idanu ya ja nan nauyin numfashi ya sauke. Ya nemi gefen kujera ya zauna yana kallanta. Ƙoƙarin sassauta murya sai ganin har ta fara jan shekar kuka. Haba mamana, kar ki rusa da ɗaɗɗan ginin da muka ɗauki tsawon shekara da shekaru muna yi miki mana. Shi yaron ɗan gidan uban waye a jihar nan? Mecece sana'arsa? Me ya tara na kadarori? Gidajen mai nawa ya mallaka a faɗin Najeriya? My dear, da za ka ji ta tawa, da ka daina ɓata lokacinka a kan yarinyar nan. Shi yaron fa ba ɗan kowa ba ne. In fact, ba ma shi da wani hali na arziki. Ƙaramin yaro ne sosai da babu abin da ya tasa a gaba sai yaudarar 'yan mata. Matarsa ɗaya da tsohon ciki. Sai shege ɗaya da suka haifa kafin aure. A tare da Faida da mahaifinta suka ɗaga idanu suna kallon Hajiya Bilkisu da maɗaukakin mamaki a fuskarsu. Ƙwarai kuwa, kuna mamaki ko? Ni ma haka na cika da mamaki lokacin da waɗanda na ba kwangilar su binciki waye shi suka kama cikakken bayanin shi. Idris Moha ne da 'yan tawagarsa. Kusan dai ba za su taɓa kamun zancen da ba haka ba. Da haka zancen wannan ɗan iskan yaron na soke shi a gidan nan. Daga yau, daga yanzu, kuma aure tsakaninki da Ibrahim kamar an yi an gama. Daddy! Rufaida ta ƙwalla kiran sunan uban, muryar ta tafa da wani irin ihun kuka mai ƙarfin gaske. Sanin halin uwa na rashin ɗaukar wargi ya sa ta miƙe tsaye a zabura ta afka jikin mahaifinta, ta ruƙunƙume shi tana rusa kuka. Hankalinta a tashe. Aure tsakaninta da Ibrahim, ko ba za a aura mata Kamis ba, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Balle ma tunda ta ji inda maganganun mami suka dire, ta san sharri kawai ake ma Kamis ɗin. An ƙagi shiryayyen labari ne domin a da kusa da ƙarfin soyayyarsa a zuciyarta. Inda ita ce ko anya a banza, ba za ta taɓa daina son Kamis ba, wanda ake son ta aura ɗin kuma ba za ta aure shi ba. Da wani irin bala'in fushi Hajiya Bilkisu ta zo za ta janyo ta a jikin uban, ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Yi haƙuri my dear, Allah ya huci zuciyarki. Ƙyale ni da mamana, zan shawo kan al'amarin da gaggawa in Allah ya yarda. Hu kamar kububuwa ta fice daga falon cikin fushi ta nufi ɓangarenta. Tana shiga ta ɗauki wayarta ta danna Ibrahim kira. Daƙiƙu 5 da fara ringin ɗin wayar aka ɗaga daga can ɓangaren. Ibu, kana ina? Ta tambaya da muryarta a zafafe ba tare da ta bi ta kan gaisuwa da yake jera mata a ladabce ba. Mum, me yake faruwa? Gani a filin jirgi zan tafi Abuja. Ka soke tafiya nan yanzun nan. Duk abin da kake ka nemi Moha ya baka cikakken bayani kan tsinannen yaron nan. Ka sa a kamo shi kuma a canza mishi kamanni. Wataƙila ɗan gayin da yake yi ne yake jin hankalin Rufaida zuwa gare shi. Ku canza mishi kamanni sosai, yadda ko uwar da ta haife shi ba lallai ne ta shaida kamanninsa ba. Ku kora mishi ƙwaƙƙwaran kashedi. Sannan ku titsiye shi ya kira Rufaida a gaban ku ya ce baya son ta. Ba zai taɓa aurenta ba. Idan hakan ta faru, na san tabbas za ta dawo cikin hayyacinta. Shigowar Daddy cikin ɗakin ya sa ta sauke waya daga kunnenta ba tare da ta aje numfashin magana ta daidai ba. Biye a bayan shi Rufaida ce, sai raɓewa take yi a bayan uban saboda tsoron uwa. Ko da suka shiga ɗakin hankalin Alhaji ya kasa kwanciya. Bashi a fuskar Hajiyan ba abu ba ne da yake ƙauna gani. Don haka ya taso Rufaida a gaba da cewa su zo su ba ta haƙuri. A kunnensu da sun ji irin maganganun da take, amma sai suka nuna kamar ba su ji komai ba. Ammi, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mun. Ba zan sake miki musu ba in Allah ya yarda. Rufaidan ta faɗi a raunane, har lokacin bata fito fili sun yi ido biyu da uwar ba. Kamar ƙaramar yarinya sai ta turo baki gaba, ta kau da kanta gefe ɗaya, ta zauna a gefen katifa tana karkaɗa ƙafafu. Haba Hajiya Alhaji Abdulrashid, haba sarauniyar zuciyar ɗansa mulmulinta Abdulrashid, shalelanki ce fa, kuma autaki. Ashe za ki iya fushi mai tsawo da ita har haka?
Har ma ya shafi hubbinki da kike ikirarin hasken zuciyarki? Ya faɗi da wani irin taushin murya, haɗi da shagwaɓe fuska, kamar matashi sabon jini a gaban budurwa da yake bala'in so. Duk yadda ta kai ga son ci gaba da ɗaure fuska sai ta kasa. A dole ta saki lallausan murmushi tana kallon cikin idanun Alhajin. Da gaske Malam Bahaushe da yake cewa soyayya ba ta tsufa, sai dai masoyan su tsufa. Musayar kallo suke a tsakaninsu, suna aika wa junansu saƙonnin da ke bayyana asirin zuciyarsu. Ita dai Rufai da ganin zancen na neman canza salo, a hankali ta saɓe daga bayan uban nata ta fice daga ɗakin. Jikinta babu inda baya rawa. Kai? Wai mata nawa Kamis ɗin nan zai yaudara ne? Tarƙa shi. Lallai wannan gayan shahararre ne. To bari mu ga iyaka gudun ruwansa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.